Maniyi, shi maniyi in ya fita, wanka shine wajibinka, dole ka yi wanka, wankan tsarki kenan. Shi kuma wanka nau'i biyu ne. Akwai sifa da ake kira sifa kamila, sannan akwai sifa da ake kira sifa a ja'iza, wato sifatul ijza da sifatu kamal. Shi wanda ya fi kowanne sauƙi, kuma duk malamai sun yadda kayi tsarki gata malam cikin sauƙi, kana shiga ban ɗaki za ka ɗaga abin wanka, in buta ne, in ma shawa ne, kawai ka buɗe ta, kawai ta kwarara a kan kanka, ka ci cuɗa, shi kenan ka kashe shawa, shi kenan ka gama wanka na janaba. Shi ake ce sifatul ijza. Sannan malamai sun tafi kuma sun haɗu kuma sun yadda cewa za ka iya ma sallah ko da ba ka yi alwala ba, don shi alwala ƙaramin kari ne, shi kuma janaba babban kari ne. Alhadathul asghar ya talasha min alhadathil akbar. Wannan shine ka'idan da malaman fiqh suke faɗa. Don haka idan buta ne kawai za ka ɗaga ka kwarara, sai ka cuɗa inda ya sawwaƙa a jikinka, shikenan sai ka aje buta. Amma akwai malamai da suke ƙauli cewa in kana so kai sallah da wannan wankan na ijiza'i, to sai ka yi kurkurar baki kuma ka shaƙa ruwa. Haka kawai za ka zuba bayan ka gama, sai ka zuba, sai ka kurkura baki ka zubar, sai ka shaƙa, sai ka face, shi kenan to ka je kai sallah. Amma wannan ma duka sun yadda wankanka ya yi, amma maganar shine in kana so ka yi sallah da wannan wankan directly ba sai ka yi alwala ba. Su kuma daga inda suka ciro da Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, in kun tashi zuwa sallah to ku wanke fuskokinku. Kenan wanke fuska min alwajibat, min wajibatil wudu, yana cikin wajibabbun alwala tunda Allah ya ce ayi. Dama malaman usul fiqhi sun ce al'amru lil wujubi wan nahyu lit tahrimi. In Allah ya ce ai kaza ko annabi ya ce ai kaza, to qat'an farilla ne, sai an samu wani ƙarina ko wani hukunci da ya sassauta wannan umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala ko na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka a taƙaice wannan shine sifatul ijza. Kawai ka ɗaga ka kwarara, ka cuɗa inda ka samu cuɗawa, shikenan ka ware, ka gama tsarkin maniyi. Idan kuma za ka yi sifa na kamala ne, sifatu kamal, to shine hadisin na Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ta ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna wankan janaba a tare da shi a cikin, wato ka ce bokiti ko ka ce roba ko ka ce kwagiri guda. Saboda haka za ka ga a wannan riwayan duk wani sahabin da zai faɗa maka yadda ake wankan janaba, malamai sun ce ka fifita riwayan na Aisha, don ita wai da ake cewa da suya da dahuwa duk labarin wuta suke ji, wai gashi shi ga wuta tsirara, to gashi shi ga wuta tsirara, don shi directly aka samu wuta. To ita tare da ita annabi ya wankan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko ta ce Ya wanke hannuwansa, ya wanke hannuwansa shine ya karkata, da ya zuba ruwa a hannunsa na dama sai ya wanke hannuwansa guda biyu. Wataƙila ka yi taɓe-taɓe, ka yi taɓe-taɓe, Allah sa kana da iyali ka gane me nake nufi. To idan kana zuwa ruwanka a bokiti ne ko a ruba, sai ka camɓala hannu, so kaga akwai abubuwa a jikin hannunka wajen taɓe-taɓenka, kaga akwai matsala. To shine sai aka ce ka fara karkatawa. Annabi idan ya karkata sai ya wanke hannuwansa haka. Kaji ɗaya. Na biyu ta ce sai ya wanke gaban al'aurarsa, gaban al'aura. Wataƙila akwai inda sperm maniyi ya zuban maka a cinya ne, a gindin al'aurarka ne, a ina ne, kai dai ka sani. To sai ka wanke wannan wurin. Shine na biyu, shine na biyu. Za ga bai wuce gindin al'auranka da sauran cinya da makamantan shi. Na uku ta ce sai alwala. Alwala ta ce wudu'uhu lis-salah, yadda yake alwala idan zai yi sallah haka yi alwala. A wata riwaya da aka ansu daga gare ta, ya ƙyale ƙafafuwa kaɗai bai wanke ba sai ƙarshen wanka. Wasu malamai kamar mai Taisirul Allam, Sharh Umdatul Ahkam, Sheikh Al-Bassam ya ce wannan shine abin da ya fi dacewa. To in ma ka wanke ƙafafun a lokacin, in ma ka ƙyale su sai bayan ka gama, to kullum kilahuma sawa, dukansu ɗaya ne kuma daidai ne. Kar ka manta, na ce na farko wanke hannuwa, na ce na biyu wanke gaba, wa ma bika min al'adha, na ce na uku alwala, sai na ce na huɗu shine wanke kai. Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, yana da gashi, in ya taɓa ruwa, in ya taɓa ruwa kafin ya wanke kansa, sai ya taɓa ruwa haka, sai ya haka ga kanshi. Shi ake ce ma takhlil, takhlilu sha. Wannan zai sa duk wani gashi da ya kwanta sai ya miƙe. Malamai sun ce ba za ka yi ciwon kai ba idan kana tara suma, kana tara suma, to in ka je wankan janaba, to lallan ka dole sai ka yi wannan, dole ka tada kanka haka, sannan sai ka ɗebi ruwa ka kwarara a saman kan, ka kwararo zuwa nan wuya ɗaya kenan, sai ka sake kamfata, sai ka zubo a kanka ko ina zuwa wuya biyu, sai ka yi haka har sau uku. Za ka yi haka har sau uku. Shine gaba na huɗu. Gaba na biyar, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya game jikinsa da ruwa. Za ka iya raba jikinka biyu, ka fara sa ɓarayin dama daga sama har ƙasa, sannan sai ka sa ɓarayin hagu. Shi kawai ta'amim sunan shi, ta'amim shi ne kawai ka gama jikinka da ruwa, inda ka samu cuɗawa yayi, ba sai ka matsa ma kanka ba. Haka ne. Wasu kuma sun ce za ka iya rabawa biyu, daga nan cibiyanka ko daga wannan pelvis, ƙugu, ko ka ce kunkuru a wata Hausan, zuwa sama sai ka fara sawa, sannan rabi kuma daga nan pelvis ɗin zuwa ƙasa sai ka saka ruwa. To wannan su ne matakai biyar da Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi yana yin wankan janaba. Sannan wannan riwaya ta zo a Sahihul Bukhari 272, ta zo a Sahihu Muslim 316, Ta zo a Sunanu Abi Dawud 242, ta zo a Tirmidhi 104, ta zo a Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal alaihi rahmatullah har sau biyu ma, 330 da kuma 307. Don haka dai tabbas ingantattar riwaya ne. Wannan wankan da kai na janaba shi ne gaban mu ta bakwai, shi za ka maimaita ko shi za ki maimaita idan haila ta kama ki, kin gama al'adanki, to irin shi za ki exactly. Wannan wankan da muka faɗa tun daga na ijiza zuwa na kamal shine wankanka na juma'a in kana so kai wankan juma'a na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka shine wankan da Annabi ke yi in zai je sallar idi. Haka shine wankan da sabon musulunta yake yi, wankan tsarki kenan. Duk wanda ya musulunta ana gama bashi kalmatu shahada, to za a sa shi toilet ya je ya wanka, saboda innamal mushrikuna najas fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'd amin hada, Suratul Tauba. Mushriki najasa gare shi. So wannan wankan, duk wani wanka da ka san musulunci na cewa sai kayi dole na ibada, to wannan shine wankan. Zaka iya yin sifatul ijza, zaka iya yin sifatu kamal. Haka wajen nifasi shine gaban mu na takwas ne da na tara ina ga duka wanka ne kala-kala. To shi ma jininki na haihuwa idan ya yanke, za mu zo mu yi darasi in mun samu lokaci. Akwai wani littafin Uthaymin, Risala fi Dima'i Tabi'a Linnisa, Risala fi Dima'i Tabi'a Linnisa, Sheikh Uthaymin rahimahullah ya rubuta shi. Za ki ji ya ake al'ada, ya kike gane al'adar ki ta zo ƙarshe, in taimaki rikici ya zaki warware. Wanda wannan Malam Ibrahim sai ka taimaka mana wata rana mun yi darasi a kan shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan su ne abinda Annabi ya faɗa a hadisi cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓan sallan ɗayanku idan ya hadasi sai ya canja alwala. To waɗannan abubuwan malamai suka ce duk abin da zai fito ta gabanka ko ta bayanka to shine hadasi. Kaga ta gaba kana da fitsari, kana da maniyi, kana da maziyi, ta baya kana da bayan gida, amma rihi ba a mai tsarki. Rihi hasali mai Izziya ya kawo ƙauli cewa makaruhi ne, makaruhi ne don kayi rihi, abin da ake ce ma tusa, ba a mata tsarki in ma kai, ya ce makaruhi ne. To duk wanda ya hadasi bayan ya yi alwala, to ga yadda zai ya je ya gyara kansa, ya gyara kansa, sannan ya zo ya canja alwala. To hadasi ko ya zama ƙarami, hadasi shine ake ce ma kari. Kari ga ya ce taharatul hadasi wa taharatul khabasi, akwai tsarkin kari, akwai tsarkin dauda. To sanda yaro ke makarantar islamiyya, idan ana gabata malam ka ce mai tsarkin kari, wallahi haka aka karantar da mu, Allah ji kan malaman mu, sai daga baya muka ta himma muka gane me karin, ba a warware shi ba. So wannan su ne shine kari, abubuwan da za su fita ta gabanka da wanda za su fita ta bayanka. Wannan hadisi na la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha, cewa waɗannan abubuwan suna karya alwala, ya zo a Bukhari hadisi 135, sannan ya zo a Sunan Tirmidhi hadisi na 77, haka ya zo a cikin Sahihu Muslim.